Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yanzun nan muke magana da kai, insha Allahu, akan turaren da na ce maka za mu siya domin gabatar maka da aikin nan na tasrifi, insha Allahu. To ga turaren an kawo, da wannan za mu gabatar da aiki insha Allahu. Bayan mun gabatar da aiki insha Allahu, sai ka faɗa a akawun za a tura maka ko kuma saƙo za a aika maka ta moto sai ka ansa, ko kuma ta hanyar rafane za a tura maka zuwa ɗakin baccinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mujittafa, ya Nijar, kana lafiya? To alhamdulillahi, ga nairan nan insha Allahu, ga kuma sefan da ka buƙata. Ka ce sefa kaɗan kake so amma nairan tafi yawa, kuma kana son tsofaffi saboda yanayinka na kasuwancinka da kuma business ɗin da kake yi domin kawar da zargi. To alhamdulillah, yau 13 ga wata kuma za mu yi ƙoƙari mu tura maka da shi insha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To wani ya tambaye ni yake cewa, amma malam, me yasa kuka fiye yin aiki na sefa ne? Aikin sefa ya ɗan fi yawa a aikin ku fiye da aikin naira. To ai saboda sefa ce ta fi daraja. Hatta dala ma a kuɗinmu na Najeriya fifikon su kaɗan ne. To ina mana fatan alkhairi. Mu akan kowane kalan dukiya kake buƙata, kalan shi za mu sauke maka da izinin Allah. Abin da za ka yi kawai ka sai turaren aiki. Kuma yau muna 13 ga watan Julai ne insha Allahu, shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 6:30 insha Allahu. Idan kana da buƙatar aikinmu, kawai ka sai turare ka ga ikon Allah da izinin Allah. Eh, mu ba ma buga kuɗi amma mukan sayo wa rafani turare ko madara ko zamzam ya sauke mana da dukiya. Insha Allahu aikinmu ba a yanka dabba, babu wani abin tsoro ko wani abin da za ka bayar face turare. Na gode. Kai da kake kallo na a yanzu, na san kana son kuɗi. Wane irin aiki kake yi a rayuwanka don samun kuɗin shiga? Wannan aiki ne na tasrifi, turare kawai za ka siya domin samun adadin da kake buƙata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Bala Usman, insha Allahu ka ɗan ƙara min lokaci, da izinin Allah zan yi ƙoƙari yanzu za a je a tura maka da aikinka. Insha Allahu turaren ne ba a kawo da wuri ba. Insha Allahu kasancewar yau Lahadi, yawan lokaci wasu wajajen duk rufewa suke insha Allahu. Ina maka fatan alkhairi da fatan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Malam Habibu, insha Allahu kai da Mukutar. Eh, ga aikin ku nan yau 13 ga watan Julai, da fatan muna lafiya. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Al'ummar musulmi na gidan M Shirin Mai Tasrif, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Alhamdulillahi, jiya mun saki ayyukanmu na 12 ga wata, yau wasu suka ce ina na 13 ga wata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Tasi'u, ka duba da kyau da izinin Allah ka ga dukiyanka insha Allahu, kuma da ka buƙaci naira, sefa da dala, ka ce kala uku kake buƙata. To alhamdulillahi, yau 13 ga watan Julai mun gabatar da aikinka, alhamdulillahi kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Kamilu, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi mun gabatar da aikinka. To Malam Usman, kamar yadda muka yi alƙawari da kai ranar 13 ga wata da ka turo mana da kuɗin turarenka, alhamdulillahi ga aikinka nan, sannan yanzu za mu je mu aika maka da shi insha Allahu. Ina maka fatan alkhairi kamar yadda ka biyo mu daga group ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda ka buƙaci sefa irin ta Kamaru, to alhamdulillahi ga shi mun yi ƙoƙari mun kammala maka aikinka da izinin Allah. Yanzu sai ka faɗi ta ya kake so a tura maka, ganita ne ko kuma saƙo za a tura maka insha Allahu. Eh, kamar yadda na ce maka za a sai turare, to turaren ne aka siya insha Allahu. Kamar yadda kake gani ga kwalbar turaren nan insha Allahu, ga kuma dukiyar nan bayan mun kammala ta minti 15 kenan. Kamar yadda na ce ba ma ɓata lokaci, yau kuma 13 ga watan Julai, eh, yau Lahadi ko? To alhamdulillah. Ba na alfahari yau 13 ga watan Julai, amma asalin wanda zai nuna maka tsantsar yadda tasrifi yake to sai dai mu ɗin. Alhamdulillah.